Kuma ya zamanto zai ci mutuncinta bayan tana binsa, to babban abin da zai fi shine ya bata wani haƙƙi nata da za ta huta, shine ya sake ta. Rayuwa ta aure babu cuta, babu cutatarwa, ko da ma nema ne ta yi a nan ba ta yi laifi ba. Tana da haƙƙin ma za a cutar da ita bayan ta ga duk wata kafofi da take bi aka umarce ta da aka koya mata da abin da aka nuna mata Allah ya so, kuma tana kan haka, amma miji bai gani ba. Duk da haka bata tsira daga barin cutarsa ba. To lalan haƙƙinta kawai ya sake ta, ta je ta huta da shi, kuma sai ta samu sakamakon abin da ta yi na biyayya a gaba. Domin wacce duk ta bi ta kiyaye haƙƙi, miji kuma ya kasa kiyaye haƙƙinta, ya kasa girmama ta, ya zama yana cutar da ita, ya kasa riƙe ta, to insha Allah in ta yi gaba Allah zai ba ta girma, zai ba ta sakamako mai kyau. Kamar yadda to kaga masu magana muna ta magana kan mata misali, to ta maza fa tana fara shigowa tun daga sha an ba ta damar muɗalaba ta ɗalaki. Saboda haka ne nau'i na farko kenan na mata. Amma nau'i na biyu ita ce mace mai surutu, mai yaɗa sirri, mai kuskure kenan. Wannan turmuza hanci na bauɗewa tare da ita da yin kyakkyawar mu'amala da ita, amma ba ta ganin hakan, ba ta girmama hakan, sai ta yi abin da bai dace ba ga halaran mijinta. Tonon asiri, ƙin riƙe amana, cutar da mijinta ko cutar da iyalansa. Idan mace tana cutar da gidan miji, to lallai tana da cutarwa ga miji, ko da 'ya'yan da ta haifa take cuta, take ƙin ba su wato girmamawa ko ƙin ba su kulawa. Wannan abin yana bayuwa zuwa halaran mijinta. Don haka ita matsalar ta kuma ta zamanto wacce take akwai ladabtarwa da za a yi, kuma shari'a ta bayyanar da abin da za a yi mata a cikin wannan ayar kamar yadda aka ji na ladabtarwa. Abubuwa na kuɗoɗi kama haka masu zuwa, abubuwan da wannan ayar ta nuna za a iya yi a tare da ita domin gyara mata lamari har a je kan ƙarshen inna hukuncinta zai tsaya. Macen da ake kulawa da ita ba ta kulawa da miji. Macen da ake yin sirri da ita, ita mace gabaki ɗayanta sirri ce, sirri ce da miji. Yawwa, ita mace sirri ce. To in ka samu wacce ita tona sirri take yi, to za ka ga abun babu kyau. Kuma duk mai mata zai gasgata na kan cewa mace sirri ce. Ko matar mutum mahaukaciya ce, ko matar mutum dukansa take ta zage shi, irin rayuwa ta sirri tsakanin mace da miji, in an rabu za ka ga babu daɗi. In ka saki matarka ta ka zauna da ita ta hayayyafa da kai, ka sake ta, ta fita, kai ko ba ta haihu da kai ba, ta dai zo gidanka ka kwanta da ita, ka yi komai da ita, ai sirrinka ta fita kenan. Sai da addu'a. Ko in dai aka ce an yi aure har rabuwa ta zo, isa ka ga hadisi ya nuna mana mafi ƙin halali na Allah a gurin Allah shine saki. Abgarul halal ilallahi addala. Halali ne mutum ya saki matarsa, amma wannan halalin Allah ya fi ƙinsa da komai. To idan kaga har lamari ya kai da an ce a haƙura da zama, to shedan ya ci nasara, buƙatar shedan ta biya. Saboda haka duk wani abin da za a yi, a yi ƙoƙari a cikin wannan ayar za a iya bin komai a gyara har a kai da inda za a cimma nasara. Miji ya kiyaye haƙƙin matarsa, mata ta tsaya ta yi abin da ya kamata ta kiyaye haƙƙin mijinta, a zauna lafiya. Kafin a gama wannan ayar duk ga nukudodin nan. Amma in cutar miji ta yawa har ta kai damar da za ta nemi saki, to kaga babu magana. Yawwa, saboda Allah baya son rabuwa. Domin abin da ya faru, an yi ruwayar cewa shaiɗan yana zama a tsibirai. Shi babban shaiɗanin nan tun na farko na zamanin Annabi Adamu, Yana nan dan da ya nema a bashi har ranar alkiyama. Kuma yana nan ofishi ne headquarter, shi yake raba aiki. Duk shaiɗanun da yake da su ma'aikata shi ne na jinnu ɗin shi yake musu. Saboda haka yana rarrabawa unguwa unguwa, gari gari, shi yake rarrabawa duk duniya. Kullum Allah ya bashi wannan. To shine aka ce idan dare ya yi, rana ta faɗi, dare idan ya zo, dare zai shigo kafin masu aikin dare su fara. To masu aikin rana in suka dawo za su ba shi rafot. Sai shaiɗan ya ce, wane wane, me kuka yi, me kai a gari kaza da gida kaza da unguwa kaza? Wannan ya ce na je na sa an yi faɗa amma an kashe wani. Cika ta tashi kamar wannan an yi faɗa sai me kai? Na sa an yi sata, an yi kaza, an kaza. Ni na taimaka wa yan kidnapping suka kama su wani su tashi wani aiki kai. Ba wanda yake burge shedan iblis, ba mai burge shi sai wanda ya matso ya ce na je gidan suwa ne a gari kaza a unguwa kaza, na yi gururi wajensu da mijin da mata aka fara musu, aka fara faɗa, har sai da abin da ta kai mijin ya sake ta, ya kore ta, ya ba ta sake. Matso matso in na kalaminal muqarrabina, ga ma'aikaci. Ba abin da shedan yake so irin ya ga ya lalata aure, ya kashe aure, domin abin da Allah ya fi ƙi kenan. Kaga shi shedan da abin da Allah yake ƙi shi yake so, abin da Allah kuma yake so shi shedan yake ƙi. Saboda haka wannan da akwai abubuwa na kudodi kamar haka.
أولا الموعظة الحسنة، والموعظ طبقات أحقها التنبيه الديني أو الخلقي من غير تنقيص أو تسفيه، والتنبيه على العيوب ونتائجها، ولكل حال نوع من القول وطريق في الخطاب، والعاقل من عرف لكل أمر علاجه ولكل داء
Dawa'au. Nace na farko abin da ake bi domin gyara wannan mata mai tonon asiri, yar terere, yar sabo da ba ta yin adalci a zama gidan mijinta, ladabtarwa da za a yi mata na farko wa'azi kyakkyawa, mau'izatul hasana. A yi mata wa'azi, kin ga kaza bai kamata ba, kin ga kaza, a jawo ayoyi, a ja hadisan manzon Allah, ki gyara, ki gyara. Su wance ma a wani gari da suka yi kaza kaza suka gani. A yi wa'azi dai wato rufi-rufi mafifici, a yi faɗakarwa ta zama ta addini. Don kar ka zauna da matarka kai ta mata wa'azi, kai ta mata hayaniya babu hujja. Duk da dai ba jin wa'azin mazajen su suke ba, amma dai ka sauke abin da Allah ya ɗora maka. Kuma idan har matarka ma ta zamanto ta raina ka, ta kai ta kai ta raina ka, nassin ma da zai fito daga bakinka ba yarda take da shi ba. To kai ka ɗauko ko wani masoyinka ne, ko wani malaminka ne, ko wani almajirinka ne da zai iya ɗan yin ƙoƙarinsa, ka gaya masa ya musu wa'azi. Wani ka shiga ka ɗan yi wa wance wa'azi, a gaya mata gaskiya. A gaya mata dai irin wutar dai da ake shiga. Tun da kayan ka faɗa gani take kama faɗa kake, amma ƙila in ka sa wani, to duk hanyar da za ka bi mau'izatul hasana dai, kuma ta dini, ta addini, kuma ta da ta ɗabi'a. Hulk, ka gaya mata ɗabi'o'in da ya kamata ki dinga yi, ba tare da tauyewa ba, ba tare da ɓoye mata wani abu ba, ka gaya mata komai da komai. Sannan da faɗakarwa akan aibobi da take aikatawa da ya kamata ta bari. Sannan ka gaya mata natija da abubuwan da kike yin nan fa ƙarshen abun fa zai zame miki kaza. Kuma ƙarshen abin da za a gaya wa mace ko da ba ta da hankali ta nutsu, abin da kike yi ɗin nan fa zai taɓa 'ya'yanki fa, wata rana fa tan yara za fa shiga matsala. Idan uwa ba ta tsaya ta kyautata ba, ta gyara zamanta gidan miji, to idan matsala ta fara bayyana cikin 'ya'yanta, to ba tsayawa take ba, tafiya take da ƙarfi da gudu kamar tafiyar girgije a sama, sai ta kai kan 'ya'yan 'ya'ya duk su shiga matsala.
Ai wannan ya isa natijar da za a gaya wa mace don ta tsaya ta gyara zamanta da miji. Kowane kuma nau'i a gaya mata faɗin abin da kamata ka faɗa mata, abin da ya kamata ta hankalta da shi. Kuma mutum mai hankali shine wanda ya san kowane lamari, ya san maganin ciwon lamarin. To ka gaya mata ciwon ƙin saɓa wa miji da ciwon ƙin yin biyayya abin da ya kamata. Don ka sani kowane ciwo yana da magani. Ba zai yiwu ba a ce ga wani ciwo ba shi da magani, ƙarya ne. Idan wani ciwo ne ya damu matarka, ba saki ba ne muradi, ba kuma shine abin nema ba. A'a, a binciki menene ciwon sai a yi maganinsa. Mun gani? Mun faɗi wannan ga wani ɗan uwa da ya zo, rigima ta kai rigima, ta ce ita ba za ta iya bin sa ba. Aka zo aka ce menene? Na ce to duk yanzu zancen wa'azi an kai ƙarshe, menene damuwarki? Dama yana cewa tana da son kuɗi, tana da son duniya. Sai ke ce ta ce ita kawai baya ba ta kuɗi. In ji a wani gari ne, ba zan faɗi garin ba. Sai ta ce mun, shehi, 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 kuɗi, kuɗi ne baya bani ni kuɗi. Sai na ce ai da sauƙi, kai kuma ka dinga ba ta kuɗi mana, ai ya fi a ce sai an rabu saboda baka ba ta kuɗin. Sai ce shi kuma baya samun kuɗin, shi bai da kuɗin. Tunda na gaya masa ma kafin mu haɗu a waya, in ka samu kuɗin ka dinga bata. Ina mata ma magana a lokacin bata sauraron ma me muke cewa, ita tana ta gurnani, tana cewa mutum zai rayu ne ba kuɗi, zan rayu ba na kashe kuɗi. Ka san musiba ta Ubangiji. Kaga duk da an kai ga haka, ai ba za a ce ai saki ba, sai a nemi wata fa ce to ki yi haƙuri, zan yi addu'a Allah zai dinga ba shi kuɗi ya dinga baki. Ta ce ya gwashehu. Ka gani halin gaskiya. To amma fa shehi ka gaya masa tunda za ka in kayi addu'a kuɗi za su samu, ya dinga bani da yawa. Na ce abin da Allah ya sa ya samu, abin da ya samu insha Allahu zai kaya da za ka dinga bata in ka insha Allah shi kenan. To yanzu gashi abin ya daɗe, in ma nun haɗa an zo gaida ni na sauka, ya labarin sai ɗan Allah shi ya shige, ai ya shige. Haƙuri shine maganin zaman duniya. Na'am.
ثانيا.
Na'am.
يهجرها هجرا جميلا إن لم تستجب للموعظة. والهجر الذي يليق بالمسلم يكون في داره، لا يهجر داره، بل لا يجامعها رغم كونه نائما معها، فيؤديها جنبه أو ظهره. وقد قال القرطبي عن إيذائها جنبه، وهذا قول حسن. فإن الزوج إذا أعرض عن فراشها فإن كانت محبة للزوج فذلك يشق عليها فترجع للصلاح، وإن كانت مبغضة له فيظهر النشوز منها.
Allahu akbar.
Ƙara lafiya.
Ɗan ƙari. Ta. Na biyu, nukuda ta biyu da miji zai yi ga matarsa, kamar yadda aya ta nuna, ya hajiru ha, ya ƙaurace mata in ta ƙi bin abin da ya kamata ta bi. Hajiran jamilan, ƙauracewa kyakkyawa. In bata amsa wa'azin nan da yake mata ba, to lalle ne ya ƙaurace mata. Ƙauracewa kuma da zai yi wacce ta kamata, ba ƙauracewa wacce bata kamata ba. Ƙauracewa kuma da ta kamata da musulmi ya yi wa matarsa, ya ƙaurace mata yana cikin gidan, kada ya ƙaurace wa gidan. Don ka ƙaurace wa gida ka tafi ba za ka dawo ba sai asuba ko sai gari ya waye, sai ka munana mata zato, sai ta zaci ka tafi da dash-dash. Allah ka kiyaye. Ta ɓata maka tana yi da ita, kar ka yi. Ko da kana kan shimfiɗa ɗaya da ita ne, sai dai kawai ka juya mata baya, ka kalli gabas. Dama ka kalli gabas sai kai mumini ne, sai ka fara tunanin kabari. Nan za a juya da kai an kai ka, an ka fara kana ta tafakkurin Allah.
Ka gani yaushe za ka kuma dawo kan wata harka? Dama sai an ɗan samu nishaɗi ne da iyalai, mutum zai ɗan bijire da ɗan tuna kabari ya ɗan yi wasu harkokin. To an watsar da kai. Ba sai kai aikinka na mumini ba, ka kalli gabas kai ta salati kana tafakkurin lahira. Ba san kakka saurare ta. Shine aka ce ko kuma mutum ya yi rigingine kawai, ta kallon sili har ya bacci yana salati ga annabi, tana gefe a kwance. In ta je Imamul Qurɗabi, in za ta taɓo ka, dama mu Tijjana da carbi muke kwanciya. In za ta taɓo ka ce ana wasa da salati ne? Wani ya ce wa matarsa ta ci mutunci, in dare ta ce a bata haƙƙin ta, ya ce an ƙi a baki haƙƙin naki, ni kin ba da nawa ne? To ko ka juya mata baya ko kuma ka juya mata ka ɗauki ka kalli kanka kai rigingine. Amma Imamul Qurɗabi ya ce abin da ya fi kyau ba sai ka yi rigingine ba. In ka yi riginginan ma ka rabu da ita shikenan, ka juya mata kawai baya ka bar ta nan. In babban gado ne kana kan gado babba, ta je can gefe duk abin da za ta yi, kai kuma ka je can gefen gadon kai ta zikiranka. Yawwa, tun da lokaci ƙauracewa ne. In kuma ma mutum ni kuma zan ƙara, in abin hakan ba za ta yiwu ba, sauko ƙasan gadon ka ban mata gadon. Duk yana cikin ƙauracewa. Abin da ya sa Imamu ya fifita cewar mace a juya mata baya, kaga ba ta da wata kafar mawasanci. Amma kai rigingine misali kan za ta iya ɗan ɗagowa ta kalle ka, to kan ma ta samu wannan kafar. Tunda in ta ɗauki lamarin Allah da wasa, kai ba da wasa ka ɗauke shi ba. Saboda haka idan kuma ya bijire mata daga barin shimfiɗa, ta kasance ita mai tsananin soyayya ce. Abin da ya sa aka ce kakka bar shimfiɗa, don mata suna da matsala. Akwai wacce take da tsananin soyayyar ka da za ka ce ta bar gida ta tafi gidansu ba za ta iya bacci ba nan. Wata kuma ta yi kamar ta mutu don baƙin ciki. To yayin da lalatarta ta kai har izini ya samu daga Allah ka ƙaurace mata, idan ka ƙaurace mata daga shimfiɗar, za ta shiga damuwa mai tsanani kuma hankalinta zai yi mugun tashi, domin tana da tsananin sanka. Dan su suna sanka ne suke gallaza maka. To wannan damuwar da za ta shiga mai tsanani, ba a son mace ta kai haka. Shi sa aka ce kar ka kauce daga barin shimfiɗar. Kana kan shimfiɗar za ka ƙaurace mata ka juya mata. Idan mai son ka ce ita, wannan juyawar da ƙyaletan da za ka yi, sai Allah ya gyara lamarinta, ta tuba ta dawo ta daina yin duk abin da take, don ta san daren jiya ka bata baya, daren shekaran jiya ma baka san da ita ba. To za ka gan Allah ya taimake ta wannan ba komai. Ba komai. Ba wai ka juya mata fuska ka ƙaurace har an yi assalatu tana sharar bacci ka fita kai sallah ka ƙyale ta. Kuma ba wai zaka tana magana eh ke a'a ka sake wannan duk ba hukunci ba ne. Yawwa, sannan kuma ƙauracewar ba za ka ƙaurace mata ban ji manzo Allah illa fil baiti, sai a cikin gida. Ai ma'aurata sirrin Allah ne tsakaninsu. Idan kin ƙi bi, to a gumu ni da ke a cikin gidan. Kai ma ai ba ka son halin da kake ciki kuma kana jin damuwar. To ita kuma ta fi ka jin damuwa, ka ƙaurace mata, ka yi mata wa'azi, ka gaigaya mata abin da ba ta so na gaskiya. To in ma duka ne ka buge ta da hannun riga, don kar mutum ya dana maimaita bugun nan ya je ya tanaji kai ta ƙauye. Don akwai ƙauyukan da hakika na san ƙauyukan da yarinya an kai ta gidan miji washe gari dama mai gidan zai siyo bulala. Ƙauye malam, subhanallah. Ƙauye ne mutum zai zana matarsa kuma an jima ya kwanta da ita. Ta ce wash wash, ce mai haka ne? Ta ce wajen bulalar ɗazu ne. Aga mata an cuce su. To ba haka ake ba. Don magana mu wargaje ta zami. Allah ya ƙara annabi daraja. To ƙauracewar ma kar ka yi Sai a cikin gidan, a cikin gidan ma kar a san kana ƙaurace mata. In su biyu ne ko su uku ne, kar ta san, kar wata daga ciki ta san wance ta ƙi gyarawa har mai gida ya kai ga ƙauracewa. Ko dukan ne kai da ita ne, ka kowa ya ji saboda girmama ɗan adam. Yauwa, kar ka wulaƙanta matarka, ba kyau. Ka bi mata matakai, shi sa Allah ya zana mana ya matakan da za a bi. Insha Allah aka samu mumina mai rabo, ba za a gama kai waɗannan nukuɗoɗin ba sai Allah ya raba ta da shaiɗan, ta samu yin yadda ake so. Kuma na gaya mata, da za ku sauke kanku da rigima da girman kai da shaiɗan, ku zauna da mazajenku, ku yi mu'amala da mazajenku ta biyayya da kyautatawa. Wani namijin ma sha-sha-sha ne za ki aure shi, ke za ki ƙoƙarin saita shi, ki nuna masa rayuwar sai ya zama mai kyau, kuma ki dawo baya ki ladabi ya zama ogan. Haka ake yi. Ba wai ka ce lalle ka abin nan. To idan Allah ya isa kika samu haka, shi sa ake so a samu almajiri. Ki samu almajiri, baiwa Allah, bazawara ce ke ko budurwa, ki samu almajiri. In aure ya zo, duk da dai Allah muƙaddari ne da wannan ya so yake haɗa bayi. Amma idan mace ta samu almajiri, to za ta samu rayuwa mai daɗi. Ba don ina almajiri ba, yan uwa, don dai kawai faɗar gaskiya ce ta zo gun. Malam Allah ya jaddada masa rahama. Ya ce, wane in Allah ya baka ya, ka ba almajiri. In ka samu ya za ka aura, in ji malam, ka ba almajiri. Shi almajiri ne, mace ba ta gane in yana son ta, ta mallake shi sai yadda ta yi. Ko me yake so zai mata, yana son ta. Idan baya son ta ba za ta gane ba, zai mata abin da take so da kyautatawa domin yana jin tsoron Allah. Amma kika samu ba almajiri ba, bai damu da ke ba, kin shiga uku, kin rako mata duniya. To kuma almajirai, ku kuma kun ji abin da malam ya mana shaida a su, ana gara a aure almajiri. To kowane mutum ya kyautata wa matarsa. Yau ba girmama su, a dinga kulawa da kai musu abin da za su ci mai daɗi. Kar ka tafi ka yi dare 11, 12, ka zo ka tashe ta. To mu yadda ka'idar mu take almajirai, idan kai ka je unguwa ko maulidi muka tafi, kun ga mu ba ma fita sai maulidi. Amma matata ba za ta yi bacci in zo kawai in banka in tashe ta ba, sai na zo mata da wani abin da tashi ki ci. Ta ɗan watsake, amma kawai ka tashi baiwar Allah daga bacci ba abin da za ka bata. Ba kyau. Saboda haka a dinga girmama su. Duk wani hanyoyi na zalunci a kauce, da abin da za su faɗa gararin da za a zo har a kai waɗannan matakan, kafin ma a zo kan wannan matakan, a iya mu'amala wacce take mai kyau, wacce za a saita su, musamman duk wacce ka aura, komai shekarunta yarinya ce, ko da tana da shekaru, don ɗabi'o'in da za ka zo ka ɗora ta a kai, ka saita ta, shine abin da ya zama wajibi a gare ka. Ka ɗauka ka auro ta zero, yanzu ne za ka ɗora ta a kan abu. Amma in ka auro mace ka zo kuma ka zauna kana sauraron ra'ayoyinta ko wani abu irin wannan, kaga sai a faɗa garari. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara annabi daraja. Alhamdulillah.